Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Aro, kashi na 8. Satar kallon Mu'azzam ta kuma yi, hakan ya sa Asad murmushi kaɗan, sannan ya ƙarasa inda Mu'azzam ɗin yake janyo Mu'azzam ɗin, har lokacin waya yake yana tsaye a jikin windo. Cikin dabara Asad ya fidda shi daga ofis ɗin don su samu natsuwar Sadiya. Aiko hakan ya yi amfani. Don ko yana fita ta fara musu bayanin kamannin kawun Sagir tiryan tiryan, mai zana hoto kuma yana zana kamannin da ta faɗa. A daidai lokacin kuma Mu'azzam da ya gama wayar da yake ya turo ƙofar ya shigo. Ba wata wata ya isa tebur ɗin yana duba zanen, wanda ba fuskar kowa ba ne ta bayyana face ta Danja. Wani irin huci kawai Mu'azzam yake yana dunkule hannunsa. Lokaci guda ya daki tebur ɗin yana furta, "Na sani ai." Sai kuma ya fusge takarda ya fita daga ofis ɗin cikin tsananin ɓacin rai. Da sauri Asad ya bi bayansa, dan ya san komai zai iya faruwa tsakanin Mu'azzam da Chief Inspector. Hankali tashi Asad ke ƙoƙarin tare shi, amma ko kula Asad bai ba, har sai da ya daki ƙofar ofis ɗin Chief. Chief na cikin waya kwance a cikin kujerarsa mai jujjuyawa, sai ganin Mu'azzam a kansa yana sakin huci kamar wani mayunwacin zaki. Babu shiri Chief ya katse wayar da yake, yana duban Mu'azzam da tsananin mamaki. "Kai har ka isa ka shigo min ofis haka? Waye kai?" Cikin tsananin ɓacin rai Chief yake magana yana duban Mu'azzam, wanda ke tsaye a gabansa idanunsa babu alamun tsoro. Lokaci guda Mu'azzam ya ɗago zanen yana nuna a Chief. "Har yanzu kana da wani dalili da zaka kare wannan mai laifin?" Ko ba a faɗa maka ba tsoro ya bayyana a fuskar Chief. Amma sai ya dake yana faɗin, "Kai ƙaramin mara kunya, na ga irin ku dubu kuma na gama da su." Bai kai aya ba Mu'azzam ya katse shi da faɗin, "Baka ga irina ba, kuma kafin ka ga irina na tabbatar na gama da kai." Wannan karan murmushi Chief ya saki yana faɗin, "Ka kula da me kake faɗa yaro. Baka da hujjar cewa na kare mai laifi. Domin kuwa daga ni har kai ba mu san wane ne Danja ba, ba mu san yana da hannu a cikin wannan laifin ba sai yanzu." Ya murmusa kaɗan kafin ya ce, "Har yanzu kai yaro ne a gidan nan. Har yanzu baka san yadda al'amura ke gudana a gida irin wannan ba. Ka yi sa'a ka fito daga babban gida, ba don haka ba sai na fitar da kai a nan gurin a wulaƙance. Yanzu fitar min daga ofis kafin raina ya ɓaci." Ya ƙara shaida wani irin mugun murmushi akan fuskarsa. Daidai lokacin kuma Asad ya shigo a ruɗe yana neman abokin nasa afuwa a gurin Chief. Sai dai har lokacin Mu'azzam huci kawai yake yana duban Chief da idanunsa da tuni sun gama rinewa. Ganin bai da niyyar motsa, Chief ya dubi Asad yana faɗin, "Fitar min da shi daga nan. Kar ka taɓa ni, kar ka sake ka taɓa ni." Mu'azzam ya wa Asad kashedi, sannan ya dubi Chief yana faɗin, "Wata rana za mu haɗu, alƙawari ne." Daga haka ya juya ya fice, zuciyarsa na masa tsananin ƙuna. Asad zai yi magana Mu'azzam ya ɗaga masa hannu da alamun dakatarwa. "Ba yanzu ba Asad." Furzar da huci kawai Asad ya kafin ya bi bayan Mu'azzam ɗin. Su duka hudun suna tsaitsaye ne sun yi charko-charko, suna kuma duban hoton Danja da ya bayyana a cikin zanen da aka yi. Asad ya nisa yana faɗin, "To yanzu me abin yi? Na san dai Danja yanzu ya samu maɓoya don ya san dole ana neman sa. Ba zai taɓa zama a kusa ba. Allah ma ya sa bai bar gari ba." Yusuf ya ce, "Ba lalle ba ne Danja ya san ana neman sa. Don haka ba lalle a ce tsakanin jiya zuwa yau ya gudu ba." Muryar Mu'azzam suka juyo yana faɗin, "Za mu nemo shi. Za mu nemo sa kafin ya samu mafaka. Don na san zuwa yanzu ɗan leƙen asirinsa ya gaya masa muna neman shi." Gaba ɗaya suka jinjina kai. "Za mu fita yanzun nan, za mu je unguwar su Danja. Amma za mu fita ne a shirye, don na san wannan area tana da hatsari. Komai zai iya faruwa." Nan ma suka ƙara jinjina kai suna amsawa. Da ni kowannensu ya shirya makamansa. Malika ta ɗan saci kallon su yayin da suke ci gaba da tattaunawa yadda za su tunkari al'amarin. A hankali ta silale daga ofis ɗin gaba ɗaya. Sai sauri take da waya manna a kunnenta tana ta faman waige-waige. A haka ta gangaro ta ɗan yi nisa kaɗan da ginin nasu, har lokacin tana waige-waige tana amsa waya. Safina da ƙarasowar motar su wajen kenan ta hangi Malika tsaye tana makale da waya a kunne. Wani irin wawan birki ta taka, har sai da Mima da ke kujerar mai zaman banza ta saki ihu. Hakan kuma ya daidai da ƙarar da Umman Sadiya ta saki, wacce tayar mota guda ɗaya ta taka mata ƙafa. Dan dama tuni sun fito suna tsaye a wajen suna neman abin hawa. Umma ta sunkuya ta kama ƙafarta da ke mata zugi, Sadiya na mata sannu. Sadiya ta ɗago tana jiran fitowar mara mutuncin matuƙin motar da ya bi ta ƙafar mahaifiyarta. Wasu 'yan mata ne 'yan gayan gaske guda biyu ta ga sun fito. Ɗayar faɗi take, "Mima, ki buɗe gidan baya ki ɗauko. Ki yi sauri mu ƙara samu ci uwarta, wallahi ita ce. Ba zan taɓa mance da munin fuskarta ba." Safina bata kai aya ba ta ji an riƙo ta. Ta jiyo da mamaki tana duban wacce ta riƙe ta. Sai da gabanta ya faɗa ganin kyakkyawar yarinyar da ta riƙo ta tana sakin huci. "Baiwar Allah, ba kya gani ne kika bige mahaifiyata?" Sadiya ta ce tana duban Safina. Wani irin wulaƙantaccen kallo Safina da Mima suka raka su Sadiya da shi, kafin Mima ta ce, "An bige kuɗin. Ku makafi ne da za ku tsaya a bakin kwalta? Ko kurame ne da ku ji sautin mota tana zuwa ba?" Safina ta bincike hannunta tana faɗin, "Ke ma kika tsaya biye musu Mima. Ai shi talaka duk inda ya ga mai kuɗi hasa da shi yake."
Ƙirs yake jira ya ɗora masa laifi. Mu je kafin waccan shegiyar ta tsere mana. Suka nufi ɗaya ɓangaren cikin sauri inda Malika take. Sadiya ta yi kamar za ta bi su, Umma ta riƙo hannunta tana faɗin, "Ƙyale su Sadiya. Mu ji da rikicin da yake kanmu. Ba na fatan mu ƙara shiga wata fitinar." Sadiya ta ce, "Amma Umma, kina ganin fa abin da suka mana." Umma ta ƙara katse ta da faɗin, "Ƙyale su Sadiya. Ni mu samu ma mu bar wajen nan." Ta ƙara ce tana jan ƙafar tata da kyar, Sadiya na mata sannu. Malika ko tana tsaye ta ji an finciko ta, sannan aka fusge wayar hannunta aka yi jifa da shi, kana aka kwashe ta da wani irin mari mai walƙiya. Ta dafe kuncinta tana duban su da tsananin mamaki. "Lafiya? Su waye ku?" Cikin azama Mima ta ɓarke babban rol ɗin audugar mata da ke riƙe a hannunta. Kankace me sai suka shiga jifar fuskar Malika da shi. Malika ta duka tana kare fuskarta da hannuwanta, tana kuma tambayar su su waye, me ta musu. Mima ta kuma jefa mata a fuska tana faɗin, "Kin ji munafuka a dafina, wai tambaya ma take su waye mu. To uwarki ne mu, ‘yar iska kwartuwa mai bin mazan mutane." Safina ta taɓe zancen tana faɗin, "Gashi nan, ke ce matsiyaciya mai jiran namiji ya miki hidima. Ki tattara duka, idan shi guda ɗaya ya niyya siya miki, to ni ga rol nan na baki, matsiyaciyar banza saurar kwalta." A hankali Mima ta soma ja da baya sakamakon hango su Ma'azam da ta yi sun fito daga ginin. Har da ɗan gudu ta ƙarasa ta shige motar gidan baya, ta kwanta yadda ba za a iya hango ta ba. Safina ko ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, sai jifan Malika take da audugar mata tana kwashe mata albarka. Mutane da ke shigewa jefi-jefi sai kallon su suke da tsananin mamaki. Asad ne so mu hango su, babu shiri ya taɓa Mu'azzam yana faɗin, "A'a, kaga ofisa Malika. Amma tsaya, me yake faruwa ne? Ita da wace ce waccan?" Daidai lokacin da Mu'azzam ya jiyo Asad ke furta, "Ai Safina ce. To me take a nan?" Da sassarfa suka nufo inda suke. Da tsananin mamaki kawai Mu'azzam yake dubanta. Bai taɓa zaton Safina za ta yi abu makamancin haka ba. "Safina!" Ya kira sunanta cikin tsananin ɓacin rai. Jack ta tsaya ta daina abin da take. Ya tsare ta da idanunsa da suka gama rinewa zuwa ja. Dama ransa a ɓace yake, don har ya kamo Danja Chief ya sa ya sake shi. Gashi yanzu sun tabbata Danja na da alaƙa da laifin da yake bincike. Kallon wajen yake da mamaki. Wato abin da Safina ta gani a cikin aljihunsa shine ta biyo Malika har ofis ta ci mutuncinta da shi. A wakarta Malika budurwarsa ce. Muryar Malika cikin kuka ne ta katse masa tunani. "Sa, wallahi ni ban san me na mata ba, ban ma san ta ba. Kawai gani ne ta soma a takin ɗina." Asad ne ya tari Malika da faɗin, "Ki yi haƙuri Malika, zo mu je mai magana, ki yi haƙuri don Allah." Malika ta ɗago tana duban Mu'azzam da ke ci gaba da tururi, ga Safina tsaye a gabansa sai faman huci take tana ture-turen baki. Haka Asad ta sa ta a gaba yana faɗin su je. Bata so tafiya ba, dan ta so ta ga yadda Mu'azzam za su kwashe da matarsa. Ta kula matar Mu'azzam ɗin ce, wacce aka yi musu aure sati 2 da suka wuce. Dama kuma an faɗa mata cusa masa ita aka yi, Mu'azzam ɗin ba son ta yake ba. Lallai kuma yau ta tabbatar da hakan. Wani irin sanyi mai haɗe da annashuwa ne ta ji ya zagaye zuciyarta. Wato matar Mu'azzam tana tunanin ita ɗin budurwarsa ce. Idan kuwa haka ne ba za ta cire rai da Mu'azzam ba, tunda har ta zama babbar barazana ga matarsa haka. Da wannan rashin hankalin matar tasa tsaf za ta iya samun gurbi a zuciyar Mu'azzam. Ta saki wani murmushi mai sanyi tana biye da Asad. Wani irin duba Mu'azzam ke aika mata. Kallo guda za ka masa ka fahimci zuciyarsa a tsananin ɓace take. Daga wannan sai wannan? Ba ki da hankali ne? Kin kuwa san ma ina kika zo kika aikata wannan haukar, Safina? Kin san wani irin waje ne nan? Kin san wa kika yi wa wannan haukar? Da tsananin mamaki Fina ke dubansa, wai ta san wa ta yi wa wannan haukar. Wato waccan shegiyar yake ba kariya ba ma ita ba, wato budurwarsa yake son ya kare. Ita kuma ta yi laifi har yana faɗin ta yi wa budurwarsa hauka. Cikin murya kuka take furta, "Eh, eh, na san abin da na aikata, kuma na san wace ce ne wa haukar. Ba kowa bace face karuwarka wadda kake cin amana aurenmu da ita. Ka ƙi na tare a gidana duk sabida ita. Fina!" Ya daka mata wata irin tsawa yana ɗaga hannunsa kamar zai kwaɗa mata mari. A hankali kuma ya sauke hannun nasa ba tare da ya mare ta ba. Ya ci gaba da dubanta zuciyarsa na masa zugi. Cikin kuka Safina take faɗin, "Eh, ka mare ni mana, ka dake ni. Na san baka mance a ƙofar ofishinku muke ba. Hakan zai zama hujja na cewa kai ɗin maci amana ne. Kana cin amana ta da waccan 'yar iska da kake kira abokiyar aikinka." A hankali yake jinjina kai har lokacin yana dubanta da ranannin idanunsa. Wannan shine hujjar ki na zuwa wajen aiki na ki ci min mutunci? To yayi kyau. Zan tabbatar kin biya dukkanin abin da kika aikata. Daga rana mai kamar ta yau kin gama rashin kunya. Idan kuma ba haka ba, ba suna na Mu'azzam Abubakar Gamji ba. Ya ƙara shi yana sake murmushinsa na gefen baki, wanda take faɗin sai idan ya ƙulla muguntarsa ta 'yan sanda ne yake haka. Ta yi raurau da idanu tana dubansa, ya wani tsime kamar ba shi ya gama mugun murmushi yanzu ba.
Shige mu je, ya faɗi yana nuna mata hanya. Jiki a matuƙar sanye ta bi bayansa, tana goge hawayen da ke kwance a idanunta. Gidan gaba ya buɗe mata ta shiga, sannan ya zagaya gefen direba ya shiga. Duk wannan drama da ake, Safina ta mamance tare da Mima suke. Ita ko Mima tana jin shigowar tasu ta kuma makalewa a ƙasan kujera. Addu'a take Allah ya cece ta ya sa kar ya Mu'azzam ya ganta. Ita bata san Adda Safina wace irin sokuwa bace da har ta bari Mu'azzam ɗin ya kama ta, gashi yanzu shi zai tuƙa su zuwa gida. Aiko wallahi sai dai ta kwanta a ƙasan mota har su isa gida a haka. A rashin hankalin Mima, Mu'azzam bai ganta kwance a ƙasan kujera ba. Sai dai ta kula kamar da gangan yake tsallake speed bump ɗin da motar. Idan ta ji zafi sai dai ta toshe bakinta don kar ta ihu ya ji ta ya gane tana cikin motar. Haka ya dinga gwara ta akan kwalta tana matse bakinta don azaba. Ga tsananin mamakin Safina, gidansa da aka yi mata jere ya kai su. Ta ɗago tana dubansa da mamaki. Me za mu yi a nan? A bayyane yake, gidanki na kawo ki. Ki zauna har lokacin da gidan zai gundure ki. Ya ba ta amsar kai tsaye yana ficewa daga cikin motar. Mima dai da ta ji an yi fakin bata san inda aka zo ba. Har sai da ta ji muryar Mu'azzam ɗin yana faɗa Safina gidanta ya kawo ta. Safina ko ta taɓe baki kaɗan, zuciyarta na mata sanyi. Tana ganin ya buɗe motar ya fice ta soma furta, "Well done Fina, kin yi daidai. Ko banza kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Gashi da kansa bai jira wani ya kawo ki ba, ya kawo ki da kansa." Ta saki murmushi tana ƙoƙarin buɗe motar. Sai ta ji haushin wasu manya-manyan karnuka kamar kuraye sun yo kanta. Ta saki wata irin ƙara sannan ta jawo murfin motar babu shiri ta rufe. Ihun da ta yi ne ya sa Mima miƙewa a cikin motar tana kallon inda suke. Ita ko Safina har ta mance wai tare suke da Mima. Sai da Miman ta taso daga maɓoyarta. Mima ta soma salati tana faɗin, "Mun shiga uku, mun lalace. A dafina, police dogs ɗinsa fa ya kwance mana ya bar mu rufe a cikin mota ya tafiyarsa." Idan karnuka suka yi haushi sai Safina da Mima su manne da juna suna tsala ihu. Su ko karnukan wani irin haushi mai diri da ban tsoro suke. Gashi babu hali su buɗe gilas ɗin motar, karnukan za su iya tsalle su shigo cikin motar. Sannan Mu'azzam ya cire mukullin motar ya tafiyarsa da shi, balle su kunna ko esin motar ne su ɗan ji dama. Ga zafin cikin mota, ga karnuka a waje sai haushi suke suna zagaye motar. Kiris ya rage Mima bata saki fitsari ba, ganin Mu'azzam ya fice daga cikin gidan ya kulle sai ya bar su a rufe a mota. Ga police dog kewaye da su suna shawagi a cikin motar. Mima ta saki ihu tana faɗin, "Addafi na wallahi ficewa zai, dan Allah ki kira shi. Ki kira shi ya dawo ya cece mu ya fitar da mu. Wallahi zafi ne kawai zai kashe mu a cikin motar nan idan ya tafi ya bar mu. Dan Allah ki tsaida shi. Na shiga uku ni Mima. Wallahi tsautsayi ne dama ya sa na biyo ki. Mun shiga uku. Horo zai mana irin nasu na 'yan sanda, mu ba masu laifi ba. A dafi na, dan Allah ki cece ni a fidda ni daga gidan nan. Dama ke gidanki ne." Cikin kuka ita ma Finan ta ce, "Ni da Allah ki min shiru. Ba ke ce kika kawo shawarar ba? Wayyo na shiga uku." Ta sake sakin ƙara daidai lokacin da karnukan nan suka ƙara kurma wani haushi. Shi ko Mu'azzam ko a jikinsa. Yana ficewa ya tari tasi ya nufi inda abokan aikinsa ke jiransa. A ɓangaren su Sadiya ko sai da suka biya wani kemis aka duba kafar Umma, aka ɗaure mata cikin bandeji kafin suka nufi gida. Sai dai suna dosowa layinsu gaban su wani irin yankewa ya faɗi. Don cincirin da mutane suka hango, hakan yasa suka ɗan ƙara sauri duk da cewa Umma ɗingishi take, Sadiya ce take taimaka mata. Gabansu bai ƙara faɗuwa ba sai da suka hango cincirin da mutane a ƙofar gidansu yake. Ga mutum kwance cikin jini, Habib da Ashiru sun kifa kai akan ƙirjin mutumin suna kuka. Take Sadiya ta ji duniya tana juya mata, ta rasa tafiya take akan kafafunta ko kuwa akan iska. Zuciyarta ta ci gaba da tsinkewa suna mai ƙara tunkarar dandazon mutanen. Murya Ashiru ta juyo yana jijjiga mutumin yana faɗin, "Abba, Abba, dan Allah ka tashi, Abba ka tashi dan Allah, Abba na." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Umma ta iya furtawa. Sadiya kuwa hannu biyu ta sa a kai, haɗi da sakin wata irin ƙara ta sulale a wajen. Fufore, Adamawa State, Nigeria. Ta kasance rana ce ta cin kasuwar garin. Mutane daga kowane lungu da saƙo sai tururuwa suke zuwa kasuwar domin saye da sayarwar hajojinsu. Mutane daga rigagen da suke kusa da su sukan shigo garin domin cin kasuwa su ma. Wata kyakkyawar budurwa ce zaune a ƙasar rumfa azara wacce ba za ta gaza shekaru 18 ba. Ga tilin ƙulli-ƙullin magunguna a gabanta. Tana karkaɗa karen barakanci tana faɗi cikin waƙe irin na yadda masu sai da magani suke. A zo a siya magani, sai an gwada ake sanin na ƙwarai. Magani kowane iri ne za ka samu a wajenmu. A zo a siya magani, a jiddaɗiyar kyalli mai warka-warka. Ina saurayi mai shirin yin wasan shaɗi, ina budurwa mai neman farin jini, ina mai neman laƙanin kariya daga mugun baki ko maita. To ga Ajidda ta taho muku da warka-warka.
A zo a gwada maganin Ajiddaɗiyar Kyalli mai warka-warka. Duk garin nan babu wanda bai san amincin maganinmu ba, a zo a gwada. Cikin harshen Fulatanci take tallan magungunan nata, kankace me an wawushe magungunan. A Jidda ta washe baki tana ƙirga cinikin da ta yi, ta kuma turo kallabinta gaba tana kuma ƙirga kuɗaɗen. Wo ni a Jidde, wallahi in na Kyalli yau dai dole ki sa min albarka. Kai jama'a, wato dai idan kana so ka yi kuɗi nan take sai ka zama macuci. Ta sheƙe da dariya tana tura kuɗaɗen cikin lalitarta. Ahab, wawayen banza, ko kuka sani ma idan maganin bai muku aiki ba. Ta kuma sheƙewa da dariya tana faɗin, wallahi ni dai babu ruwana, in na Kyalli ce ta ɗaura min talla. Tana da faɗin hakan ta miƙe daga rumfar tata ta nufi gida tun ma kafin kasuwa ta watse, saboda ta gama sai da kayayyakinta. Tana isowa gida ta hangi ɗakin da Kyalli ke duba majinyata, wata mata mai tsohon ciki ta fito. Kyalli ko na biye da ita cikin shigarta ta baƙar riga. Wannan kakkaura baƙar riga ita ce rigar Kyallu, du zafi du sanyi. Ga uban dauɗa da rigar ta yi. Ita kanta Kyallin idan ka dube ta sai ta baka kyama, saboda tsabar datti da dauɗarta. Hannayen mata mai cikin riƙe da guraye da layu, Kyalli na ci gaba da faɗin, ki tabbatar kin ɗaura gurin nan, don shi ne maganin mugun baki har ma da na mayu. Shi zai baki kariya ke da abin da ke cikinki daga dukkanin mai neman ki da sharri, ba ma kishiyoyinki da suka sa ido akan abin da ke cikinki ba. Zai baku kariya daga sharrin mugu. Ita kuma layar da zarar kin haihu a ɗaura ma jaririn a wuyansa, shine zai zame masa kariya. Cike da jin daɗi haɗi da amincewa da abin da Kyalle ta faɗa, matan nan take jinjina kai tare da yi wa Kyalle godiya cikin taɓewa da dulmiyewar basira. Da haka suka yi sallama kafin Ajida ta ƙarasa wajen Kyallu. Inna Kyalle, albishirinki, yau dai kaf na sai da komai, dole ki sa min albarka. Dariya mai sauti Kyalle ta yi da muryarta mai gwaɓin gaske, kana ta ce, ai babu albarka a tattare da ke a Jidde. Ki daina mafarkin samun albarka daga wajena. Ƙirgo kuɗaɗe na ki miƙo min. Jan haka jikin Ajidde ya sanyi, lokaci guda ta shiga fito da kuɗaɗen tana miƙa wa Kyallu. Kyallu ta ƙirga kuɗaɗenta ta soke a hammata. Yauwa, kina ji na? Ajide ta gyaɗa kai a hankali. Kyalle ta ci gaba da faɗin, gobe za ki je gidan gonan nan da ke wajen gari, ki kai maganin matan nan. Nan fa Ajide ta soma washe baki, dan so ɗaya kawai ta taɓa zuwa gidan gonan, amma sai ta ji tana son wajen. Ga shukoki koraye gwanin ban sha'awa, ga kuma dabbobi masu yawan gaske, kama daga shanu na gida har ma da na turawa. Nan za ka gansu iyaka ganin ka saboda yawansu. Kai gaskiya a cikin kiwo da noma akwai albarka mai tarin yawa. Da na Ajide ta soma murna ta mance da fushin da take na rashin saka mata albarka da Kyalli ba ta yi ba. Ta riƙa shi, amma lallai wannan Safinan kin cika kin bunƙasa. Ki bi 'yar sanda har police station ki mata rashin mutunci? Babu shakka, soyayya ta yi rana. Kin ci albarkacin soyayya da Malika take wa Ma'azam. In ko ba don haka ba, da lalle ta ɗaure ki har igiya ta yi saura. Masu saurari, anya wannan Ajidan 'yar Kyalli ce kuwa? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.